Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 17 ga watan Almuharram shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Agustan shekarar 2023 miladiya. Ga takaitattun labaran, sunana Khadija Ahmad Tahir. Hedikwatar tsaro a Najeriya ta ce babu wani zaɓi da ya rage musu illa amfanin su da ƙarfin mulkin soji domin ƙwatar mulki daga hannun sojin Nijar. Daraktan yaɗa labarai na hukumar Tukur Gusau shine ya bayyana hakan a hedikwatar hukumar da ke birnin tarayya Abuja a ranar Alhamis. Ya ce matakin da suke nufi a ɗauka zai yiwu ne kaɗai bayan amincewar ƙungiyar ECOWAS da shugabanninta. A nan kuma, zababben shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa zai yi aiki tuƙuru domin ganin jam'iyyar ta APC ta samu nasara a zaɓen gwamna da za a gudanar a jihohin Bayelsa, Imo da kuma Kogi a watan Nuwamban shekarar da muke ciki. Ganduje ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis a lokacin da yake jawabi jim kaɗan bayan tabbatar da shi a matsayin shugaban jam'iyyar a birnin tarayya Abuja. Hukumar kula da tashoshin jiragen sama a Najeriya ta dakatar da motocin haya a tashar jirgin sama da ke garin Abuja. Hakan ya biyo bayan wani rikici da ya faru a tsakanin masu hayar motoci da aka fi sani da tasi. Hukumomin kula da jiragen sama na Abuja sun ce dakatarwar ta fara aiki ne nan take kuma ta shafi dukkanin masu hayar motoci a ciki. A nan kuma, wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da wasu limaman mabiya addinin Kirista da ke cikin ƙaramar hukumar Tafa ta jihar Naija. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa 'yan bindigar sun yi garkuwa da limaman ne a gidansu da ke Gaidan a safiyar ranar Alhamis. Daga bisani kuma kakakin 'yan sandan jihar ya aike da jami'ansu domin kuɓutar da mutanen. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, rahotanni daga jamhuriyar Nijar na nuni da cewa gwamnatin mulkin soji na ƙasar ta buɗe iyakokin ƙasar na sama da ƙasa ga maƙwabtansu biyar. Mai magana da yawun mulkin soji a ƙasar ne ya sanar da hakan a gidan talabijin na ƙasar. Ya ce an buɗe iyakokin ƙasar ne da suka haɗa da Mali, Algeria, Burkina Faso, Libya da kuma Chadi. Masu kallon mu, duka duka ana muka kawo ƙarshen takaitattun labarin na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada ni da ku. Ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu yi sallar Juma'a cikin ƙoshin lafiya.